Domin alƙawari na ɗauka, zan ci gaba da saka ki farin ciki daga nan har yau matanadi. Ba aka san haka ba. Ai an fahimce ni. Haka ba.
Ka san menene?
Sai kin faɗa.
Kana matuƙar burge ni yadda kake tsayawa tsayin daka wajen yi min adalci da ganin ka kyautata min. Lokuta da dama sai in shiga laliban kalmomin da zan yi amfani da su wajen faranta maka.
Kimin addu'a kawai ita ce abar buƙata ta.
Na kwana.
Zauna, Barira.
A'a, ba sai na zauna ba.
Ina fatan ka sallame ta ta tafi ko?
Haba Habiba. Kin fa san wace ce Barira. Kuma kin san yadda muke da ita. Amma gaisuwar mutunci ba za ki tsaya ku yi da ita ba?
Mutunci? Mutunci fa ka ce, Hamza. To bara ka ji na faɗa maka. Babu mutunci tsakanina da duk wata ƴa mace a duniyar nan matsawar ba mahaifiyarka bace ba, in dai akan ka ne. Kamar yadda son ka ya zama min dole, to haka kishin ka ya zama min farilla.
Me kike nufi da haka?
Ba na son ganta ta fita ta bar min gidana, dole ne?
Yayi, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Yanzu Hamza sai da ta je ta jajibo ka, sai fa da na ce kar ta kira ka.
Baba, ai ba laifi ta yi ba. Gwara da ta kira ni.
Ku yi min addu'a kawai. Tunda Allah bai yi wa annabawa alfarma kar su mutu ba, ba wanda za a bari.
Haka kullum nake fama da shi, in na ce mai mu je asibiti sai ya ce jikin shi da sauƙi. Baba, shi kaɗai ya rage min, in ya mutu ina zan sa kai?
Wai ina kika shiga ne? Na tashi daga ɗaki ina ta neman ki ban ganki ba.
Wallahi ina cikin kicin.
Kicin? Saboda Allah Maryam, ba na hana ki shiga kicin ba. Ni fa na ce miki kar ki ƙara shiga kicin, me yasa?
Kar ka damu, breakfast fa na je ɗora maka, na ma gama wallahi.
To na ji, amma dan Allah daga yau kar na sake ganin kin shiga kicin. Har na ganki a bakin gas kina girki. Na ce ki bari in dinga siyowa mana, haba. Kina son ki dinga wahalar ɗan cikin ki ne?
Kuma ai ba wani wahala ne da shi ba, na riga na gama.
Har kin gama? A wannan lokacin? To shikenan. Dan Allah daga yau kar in sake ganin ki a kicin, ko cokali za ki ɗauka ki faɗan zan ɗauko miki. Haba.
To, kar ka damu. Yanzu dai bari in tashi in je zuba maka ko?
A to shikenan. Bari in je in ɗauko.
Ba sai ka ɗauko ba, bari dai daga wannan ba zan ƙara yin komai ba insha Allah.
Kai, ki ban nan ɗauko mana.
Me kake a kwamfutar ne?
Ina rubuta. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka baka da aiki.
Mahmud.
Ya jikin nata?
Mahmud, ka yi haƙuri.
Dakta, kadda ka ce min matata ta rasu.
Matarka ba ta rasu ba, Mahmud.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah. To ya ɗan cikin nata ba, dakta?
Amma an rasa ɗan da ke cikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mahmud, da samu da rashi duk na Allah ne. Allah ne ya baka kuma zai iya ƙara baka. Sai mu yi haƙuri mu dangana. Ka yi haƙuri.
Sirrina, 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 na rufe sirrina. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Ya zane ni, ina ne zan saka kaina? Inda na kulle sirri kar da aje an tona. Damuwa a jikina babu dare ba rana. Ni dai tsoro na kar da a buɗe sirrina. A cikin dare ban bacci san bana ta abinci. Kullum sai famar kunci kaina. Na shiga hali mawuyaci kullum raina na ɗaci.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Alhamdulillah. Tun ɗazu muke tsaye likitan ya ce ba za a shiga ba, hankali na gaba ɗaya ya gama tashi.
Ni kaina sai da suka bani dama na ganta. Tun a jima ba su bari na ganta ba sai yanzu.
Ya jikin nata yanzu?
Da sauƙi ba a ce.
To ma me likitocin suka ce?
To, sun ce tun da aka yi operation ɗin nan ba za a bari ta ɗauki wani abu mai nauyi ba. Sannan duk wani aiki da za ta yi a bari tukunna jikin ya ɗan yi sauƙi. Sannan in ma wani abu da za ta yi sai ta yi, amma kuma ya kasance ana yi mata.
Gaskiya ne. Allah ya ba ta lafiya. Maryam, Allah ya ba ki lafiya. To amma ta ɗan fara cin wani abu ne?
Da yake likitocin sun ce 24 hours ne idan aka yi mutum aiki kafin ya fara cin wani abu. Shi ma ɗin sun ce sai da a bata shayi. Haka zuwa an jima na san za ta buƙaci a bata shayin ta sha. Kuma kada ya wuce cokali 8 haka.
To shikenan, ba damuwa. Zuwa anjima idan za mu dawo da Alhaji sai mu taho da kayayyakin ti ɗin. Saboda kaga da ta farka ta ɗan samu ta ɗan gasa ci. Sannu Maryam, Allah ya baki lafiya. To bari in je in zaman shirye-shirye. Yawwa.
Allah ya tsare. To,
Wato alhamdulillahi, ina ganin a yanzu tunda Allah ya sa mun ba ta agajin gaggawa, wato first aid kenan, an yi nasara cikin ikon Allah, ciwon cikin ya lafa. Ina ganin sai ku tashi ku koma gida, in ya so ma'aikatan da ya kamata su yi aikin suka zo za su aiwatar da gwaje-gwajen insha Allahu.
To, dakta, ca nake ai za mu karɓi sakamakon mu tafi da shi.
Wato ainihin Mahmud, gwaje-gwajen suna da yawa ne, thesis da za a yi gudanar akan binciken da muke so suna da yawa. So kuma ma'aikatan da ya kamata su yi ma'aikatan dare ne wanda suke shift na dare kuma ba su zo ba. Ina ganin ku yi haƙuri sai zuwa gobe in Allah ya kai mu, in sun zo cikin dare za su aiwatar da shi. Da safe ko kai ka zo ko ita ta zo ko ku zo ku biyu sai ku karɓa sakamakon insha Allahu.
To, shikin dakta, mun gode.
To masha Allah.
Allah ya sa mu ji alkhairi. To, dakta, ciwon ba zai kuma tashi ba?
A cikin ikon Allah magungunan da muka bata magunguna ne wanda za su taimaka wajen kwantar da ciwon cikin, kuma insha Allahu ba zai ƙara tashi cikin ikon Allah in Allah ya yarda. Har zuwa ku dawo ku karɓi sakamakon.
Allah ya sauke.
Amin. Maryam, Allah ya baki lafiya. Allah ya sauke.
Maryam. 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 Maryam, menene?
Mara ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah.
Sannu.
Ka taimaka ya mama ka kai na asibiti.
Kin sha magani?
Ka taimaka kai na asibiti.
To sannu kin ji? Sannu Maryam. Ya isa, ya isa, ya isa. Bari in ɗauko miki jayi ko? Sannu.
Sirrina, na rufe sirrina. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Ya zane ni ina ne zan saka kai.
Mahmud.
Muna jin ka, Dakta.
Wato Mahmud, sakamakon abin da bincikenmu ya ba mu shine Maryam ba za ta sake samun juna biyu ba.
Mene?
Sakamakon wato mahaifarta ta samu matsala, ba za ta iya karɓan ƙwayayen da suke ba mace dama ta ɗauki ciki ba. Maryam, ki kwantar da hankalinki. Wannan sakamako ne wanda bincike ya ba mu. Amma ki sani Allahn da ya halicce mu zai iya ƙara baki damar ki ƙara ɗaukan wani ciki.
Yanzu likita, kana so ka ce ba zan ƙara haihuwa ba kenan?
Ba manufata kenan ba.
Likita, eh ko a'a? Bincikenka ya ce Maryam ba zan ƙara haihuwa ba, eh ko a'a?
Maryam, shi bincike.
Ka gaya min eh ko a'a.
Gaskiya bincike abin da ya nuna kenan, ba za ki ƙara samun mahaifar ba za ta ƙara ɗaukan ƙwayayen da za su ba ki dama su ki ɗauki ciki.
Maryam, kina ji fa abin da ya faɗa, haihuwa ta Allah ce, nufi ne na Allah. In Allah ya so, ko ana so ko ba a so, ko da ciwo ko ba ciwo, za ki haihu. In Allah ya ga dama ma sai ki haihu. Dakta, amma za mu iya bincika wasu asibitocin ko?
Ki kwantar da hankalinki Maryam. Wato Mahmud, za ku iya zuwa wani asibitin ku ƙara faɗaɗa bincike. Kun san akwai shi ilimi yana da yawa, yana da faɗi, akwai na'urori na zamani wanda za ku iya samun wani sakamakon saɓanin abin da muka samu. Amma dai mu namu iya abin da ya ba mu kenan.
Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Dakta, wallahi ko nawa ne zan iya kashewa idan abin da na mallaka zai ƙare akan in samo wa da Maryam lafiya ta samu haihuwa, zan ƙara da shi.
Ina son mu ɗauka wannan kamar ƙaddara ce, amma Allah zai iya yin hukuncin shi akan Maryam ta ƙara samun wani juna biyu.
To shi kenan Dakta. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Ki kwantar da
Amin, amin, ga result ɗin.
In Allah ya kwantar da hankali, ko ba hikima ne zaki. Maryam, ki kwantar da hankalinki. Na san cewa irin wannan lokacin, a irin wannan yanayin, a halin da kika tsinci kanki, kowa ma wace ce dole a samu damuwa tattare da ita. Amma ki kwantar da hankalinki, in Allah ya so yadda za mu kawo ƙarshen wannan matsala. Yau kuma kina ji? Akwai wani abokina ƙwararren likita ne, a Indiya ma ya karatunsa. To mun yi magana da shi, yana dab da dawowa. Ya yi mun alƙawarin zai min iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya magance mana wannan matsalar take damun. Dan Allah, ki kwantar da hankalinki Maryam. Kin ga tun saba abin da kika sa a bakinki.
Ke damuwa ni tsugunnu. Haba Maryam, kin ji?
Ya mama, na san kana iya ƙoƙarinka akan wannan lamarin.
Ni damuwa ce ba na so in ki kuma. Tun ɗazu ba abin da kika sa a bakin ki. Kina so ni da ke na gaba ɗaya mu jefa kanmu cikin wani yanayi. Mala, ki ɗan sa a bakin ki zan ji daɗi. Ko kaɗan ne sa a bakin ki.
Shi zan ci anjima.
Me yasa?
Kai, ba ki da dama wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Umma. Abba, ina wuni?
Eh, lafiya ƙalau, an da zuwa.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Same ku lafiya?
Lafiya ƙalau. Duk kuna nan lafiya ko?
Lafiya ƙalau, ya gidan?
Hajiya Maryam, sannu da zuwa.
Yau sannu mama.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Ya na ke kaɗai kuma ban ganki da mutumin ba.
Ah, mama kin manta ya je Cairo ne? Ai bai dawo ba.
Na manta mun yi waya da shi, ai na yi tunanin ma ya dawo ne.
Bai dawo ba.
A'a, kai. Kin ga, ƙyale ta. Kin san wannan ummar take yanzu shekaru sun cin mata. Tana manta yau, tana manta jiya.
Ai ba damuwa, mu na yau ne. Sumayya! So ga Anti Maryam ɗin ku ta zo.
Su manya masu gida, ya gida?
Sannu da zuwa Anti Maryam, ya gida?
Lafiya, kwana biyu.
Maza ki je ki sa mata girki.
Ki zaman ki ku huta umma, ki ƙyale ta, ni zan tashi na yi kayana da kaina.
Daga shigowanki. Ka ga yau albarka. Kai Alhaji, wani yarinya akwai kirki. Ba irin yaran nan ba masu son jiki.
Allah. Allah ka nuna mana ranar da za mu samu biyan buƙatan. Ba ni da wani buri da ya wuce wallahi Mahmud ga ya samu karuwa.
Wallahi ni ma da shi nake kwana da shi nake tashi. Abu ne da ba abin da za a je a siya a kasuwa ba. Da an siya an kawo musu, to abu ne na hukuncin Allah. Dole mu sa su a cikin addu'a mu jira lokaci na Ubangiji.
Ba komai insha Allah. Akwai Allah.
Allah ya kawo mai albarka. Haka nan za mu ta sa su a addu'a.
To, ke kin zo kin zauna kawai kin zube akan kujera. Ai sai ki tashi ki je ki same ta, kin yi baƙuwa kuma kin tsaya kina ta abun nan.
Bari in tashi in shiga daga ciki.
Wayyo Allah. Abu biyu ne yake damuna.
To.
Abu na farko, yadda zan iya mutuwa ba tare da na ga abin da Mahmud zai haifa ba. Wayyo Allah. Abu na biyu, ko bayan raina, ki gaya Mahmud ya kula da dukiyar da na bari, ya zama mai taimakawa al'umma, kada ya zama mai wulaƙanta su. Kuma ko da zai samu Allah ya azurta shi da haihuwa ta ɗa, in dai namiji ne, ya taimaka ya sa sunana. Ya taimaka ya sa sunana. La ilaha illallah.
Haba Alhaji, ciwo ba mutuwa ba ne, Allah yadda za ka tashi. Alhaji! Alhaji! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, don Allah ka tashi. Alhaji, don Allah ka tashi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu alaihi wasallam. Allah na gode maka da ka tsayar da shi akan mafarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah.
To, cikin yardar Allah za mu fita. Kuma kamar yadda aka saba muna da buƙatar a yi mana addu'a kamar yadda ake mana kullum, Allah ya kai mu lafiya da mu lafiya.
Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya ba da sa'a. Za a yi ta a cikin nasara a dawo kuma lafiya.
Amin amin. To shikenan. Ba za ki taka min zuwa bakin mota ba?
Maƙocinmu yana nan sarkin leƙe.
Ba ki so ne?
Kai kana so? Kana so mu je?
Kai? Ah, to ya isa so ke ki ga na faɗi na mutu? To me za ki dafa mun?
Shinkafa da wake.
Yawwa.
Da manja ko farin?
Yayi. Sai na dawo?
To a dawo lafiya.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum. Na kwana?
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya.
Ke ce da wannan lokacin?
Eh. To, magana ce mai mahimmanci ya kawo ni.
Da kin magana ai da na zo.
Maganar mai mahimmanci ne. Shi yasa ba zan iya kiran ka a waya in yi maganan ba. Na fi so in zo da ƙafafuwana domin sanin girman maganan.
Umma to sama.
A'a. Ke shiga ciki. Gurin shi na zo.
Ai da kin bin waya ɗin kawai sai in zo in same ki, amma sai kin wala da kan naki haka.
Kar ka damu tun da har Allah ya riga ya kawo ni. Na zo in gaya maka abin da ke faruwa ne, ko kuma in ce abin da ke damuna, halin da muke ciki ni da mahaifinka. Mahmud, muna buƙatan ganin jikokinmu a tattare da mu. Ka duba tsawon lokacin da yarinyar nan ta yi ɓari, har yanzu shiru ba amo ba labari. To a gaskiya muna cikin wani hali akan rashin ganin jikokinmu. Kai in banda kai ba abun farin ciki ba ne? Ka shigo cikin gida ka ga 'ya'ya suna tsalle-tsalle, ka shigo suna maka oyoyo baba. Amma kuma shiru har yanzu. Sanwa.
Eh, wallahi mu kanmu abin yana damu ma. Muna iya bakin ƙoƙarin mu ba da riba rana wajen ganin in Allah da an tabbatar da samun nasara.
Allah ko? To iya haƙurin da za mu yi da kai mun riga mun yi. Wannan maganar da ka ga na zo yi, umarni ne na zo in baka, ba shawara ba. Ka kuma buɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni. Idan yarinyar nan ba aihuwa za ta yi ba, to ina da buƙatar ka ƙara aure. Eh.
In Allah ya so ya yarda, da izinin Allah za a yi.
Kai dakata mun. Mahmud, sa idonka a cikin nawa. Yaushe aka haife ka har da zan yi magana ka ƙara maida mun? Wannan umarni ne na baka, ya zama maka wajibi da ka ƙaro aure don ina buƙatar ganin jikoki.
Ba kuma insha Allah za a yi da kika ce da izinin Allah.
To idan baka samu ba, mu za mu shiga gari mu je mu samo maka. Saboda tsabagen ɓacin ran da mahaifinka yake ciki, har mafarki na yi zai mutu yana ba da wasiyyan idan ka samu ɗa namiji ya gaji sunan mahaifinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ka ji halin da ake ciki.
Ku yi haƙuri mama. Ku yi haƙuri, in Allah da ba zai kai ga haka ba. Insha Allah.
Ina nan ina sa kunni. Kada na ji shiru. Wallahi, wallahi idan har baka bi umarninmu ba, za ka fuskanci mummunan ɓacin rai daga gare mu. Na baka lafiya.
Baby, baby. Me yake baki kwanta ba tsawon wani lokacin? Kalli agogo fa.
Ya mama. Ina so ka ƙara aure.
What? Kina cin hayyacinki kuwa?
Stop pretending. Kana irin abu like baka san abin da yake faruwa a gidan nan ba. Na fa ji firan da kuka yi da Umma. Ka bi umarnin iyayenka ka je ka ƙara auren nan.
To ni kuma kin san cewar ba zan iya zama da wata a matsayin mata ba. Ke ba kin sani ai.
To mu sanar da su halin da nake ciki mana.
Saboda me? Wannan fa sirri ne tsakaninmu, bai kamata mu tona sirrin mu ne sani ba. Yanzu saboda Allah kina son ni kuma in mata da fushin Ubangiji? Sanin kanki ne duk wacce na aura ba zan iya mata adalci a matsayin ta na matata ba. Dan Allah ki aje wannan magana ki zo ki kwanta.
Ci gaba da baccin ka, na kwana a falo.
Don Allah ina za ki kai ni?
Gidan uwarki za mu je.
Don Allah ki taimake ni. Kar ki cutar da ni.
Ba cutar da ke zan yi ba, kashe zan yi.
Ke?
Tun da ka yi niyyar hana ni, to bari in fara ta kanka. In ya so sai ka san da gaske nake yi.
Wallahi baki isa ba. Matawar za ki kashe Hamza. Wallahi sai dai ki fara kashe ni.
Na gama soyayya da kai, shi yasa zan kashe ku gabaki ɗaya.
Biki sab gafara Habiba.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Maharazu. Sa'adu, wai me ke faruwa ne? Na ji an ce ka sallama matarka. Eh, ta je. Gwarar da ta tafi, ni na sallame ta. A ce fi sabilillahi kullum matata, kullum ba ta gida. Ita kenan sintiri tsakanin gidajen makota. In na tambaye ta sai ta ce da ni ta kai caji ko a'a ta kai markaɗe, wani lokacin ma fa kallo take zuwa gidan makota. Ai laifin kai. Domin ko kowa ya kwana lafiya shi ya so. Ai sola ita ce solution. Kamar ya? Ban gane ba. Ka nemi sola ka haɗa wa gidanka daidai gwargwadon iyawarka, ya fi maka kwanciyar hankali da mata ka tafi gida ba. Haka kurin a ce a dalilin wuta sai aure ya mutu? Kalamu Wahid ƙwararren kamfanin sola da ya shahara wajen kawo ingantattun kayan sola da ƙwararrun masu haɗawa ba tare da ɓata lokaci ko je ka dawo ba. A ko'ina kuke a jihohin Najeriya har da ƙasashen ƙetare. Muna da dukkanin nau'in kayan sola kama daga fitilun kan titi da na cikin gidaje ko ma'aikata da ofis-ofis. Ingantattun panel batiri mai riƙe caji da inverter duk a Kalamu Wahid. Muna nan a Gwammaja a gini mai lamba 71B ko kuma shago mai lamba 151 Ƙofar Mazugal daura da asibitin Mai Sikeli a jihar Kano Dabo, da kuma rasa a kasuwar Sabon Gari shago MB 3210A da MB 72B da kuma MB 20, ko kuwa kai tsaye a lambobin waya 08051555556 ko kuwa 08065895111. Kalamu Wahid Sola, magana ɗaya ga sauƙi ga biyan buƙata, sai kun zo.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyage.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa.
ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.